Har zuwa yanzu yadda nake bayani shine, duk da gaskiya kuna buƙatar ƙarfafawa, su can za ka tarar da idan ana so a shirya abu akan ɗauki nauyi da ɗawainiyar waɗanda za su riƙa yin irin waɗannan abubuwa. Na san ba mamaki mu a nan arewaci ku samu tasgaro. A ce ko da misali mutum ya hango abu, abin ba zai yiwu ba sai an je can, an je can, ko an tafi can, an tafi can. Akwai wanda ya gano din ba iya ɗaukan nauyin kansa wurin aiwatar da yadda za a samu kariya daga ɓangaren musulunci da arewa.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne.
To sai kuma ya zama to kuma babu wanda zai yi.
Eh, to kaga matsalan, kaga can baya abubuwan ba haka ba ne.
To.
Amma an riga an farraka al'umma yanzu. Da mutum ɗaya zai iya magana da yawunmu duka, kuma dukanmu mu yarda. Kaga yanzu mu ce kamar Hassan Usman Katsina, ai bai kai shekara 25 ma da barin duniya ba.
Katsina.
Amma da in yi magana da sunan al'umman Arewa, za ka ga kowa ya yarda, kowa ya bi, ba ta baba. To yanzu an farraka da yawa, kuma rarrabuwan kai ya yi yawa. Mutane suna neman arziki ta hanyar ƙabilanci, mutane suna neman arziki ta hanyar addini, mutane suna neman arziki da sunan yarensu ko garinsu, mutane suna neman arziki da sunan yankinsu. To wannan rarrabuwan kai ya sa ko mutum ya faɗi gaskiya sai ka ga wani yana cewa bai yadda ba. Ko mutum ya faɗi gaskiya yanzu, kamar abin da Donald Trump ya yi, kowa ya san ƙarya ne, kowa ya sani. To me zai sa son rai ya barka ka ce haka ne? Kuma kowa wannan abin da ke faruwa na America a duniya kowa ya sani. Kaga America ta yaƙi Mujahideen da ita da Rasha daga 1979 har zuwa 1987. Mujahideen suka narke suka zama Taliban. America, Rasha ta bar ƙasan, America ta ci gaba da yakarta har zuwa shekaru 6 da suka wuce. Me ya faru? Tana yakansu ne a matsayin 'yan ta'adda. Da za ta bar ƙasan fa, su ta danƙa ma gwamnati. Yanzu Taliban ke mulki a Afghanistan. Ko? Da suka zo Iraq suka yaƙi Saddam Hussein, suka kafa ISIS, suka dinga yaƙar ISIS a matsayin 'yan ta'adda, suna kwashe arzikin Iraq. Lokacin da suka gama tatsan ƙasan, suka ba da contract da kuɗin ƙasan akan da shi za a gina ƙasan kuma. Wa suka danƙa ma ƙasan? ISIS. ISIS ke mulki a Iraq. Ka gani? Ƙasashe daban-daban, kowannan na kwanan nan Syria. Wani yaƙi ne America ba ta yi ma wannan abin nan ISIS na Syria ba? Yanzu wa ke mulkin ƙasan? ISIS ke mulki a Syria. Ka gani? To 'yan Najeriya da suke ganin kamar akwai wani alfanu wai don America ta shigo, wallahi ba su san tarihinta ba ne. Dama in ta shigo ba yaƙi za ta yi ba, za ta ɗauki shekaru ne da sunan yaƙi, tana ɗiban dukiya kuma tana ƙarfafa waɗannan ƙungiyoyin. To malam, sai a waye gari kaga Boko Haram suke mulkanmu, ko Lakurawa, ko ISIS West Africa, don su ne ƙungiyoyin da suke yaƙi a Najeriya yanzu, tunda an karya Ansaru.
Ya hayyu ya qayyum.
Ka gani? To waɗannan abubuwan dole 'yan ƙasa su gane, ko su musulmi ne ko su Kirista, ko ma ba su da addini, tunda ƙasar in ba ƙasar ai baka nan ai.
Babu.
To tunda ba ƙasan, tunda in ba ƙasan baka nan, duk abin da zai kawo barazana ga ƙasan ya kamata ka ce mashi a'a. To amma son rai da kuma son zuciya da kuma bin abin da yake zambiyoyi ne na Ibilisa, sai ka ga mutum ya san gaskiyan kuma ya ƙi yarda, wanda kuma kaga ba haka zai kasance ba. To malamanmu ma da sarakunanmu, kaga sarakuna su ba za a blaming ɗinsu sosai ba, saboda dokar da ke kansu na cewar gwamna na iya cire su. To kaga ko kai ne sarki, irin alfarmar da ke cikin wannan sarauta ba za ka so ka ce an cire ka ba. Kuma muryarsu a wasu jihohi ma an ce ba za su yi magana ba sai da clearance na gwamna.
To kaga ko ya ga ana cin zarafin mutanen shi, ba abin da zai ce. To amma kamar malamai da fastoci, in ba don rarrabuwan kai ba, bai kamata a ce waɗannan abubuwa suna faruwa kuma ba a magana ba. Tun daga a cikin fastocin akwai waɗanda suke faɗin gaskiya.
Gaskiya ne.
Ka gani ko? To da sai a ji muryarsu. Misali kamar musulmi, su ne abin ya shafa ai. Tunda an yi magana ne akan kisan gilla ga Kirista. Sai ka ga an ce Ahmadiyya ina kuke, ga munan. 'Yan Shi'a ina kuke, ga munan. Ina 'yan Ƙadiriya, ina 'yan Tijjaniya, ina 'yan Salafi, ina 'yan Izala, ina 'yan kaza da kaza da kaza. A kawo ƙungiyoyin da aka sani na musulunci. A ce to sakatare na Jama'atu Nasrul Islam zai mai da martani ga wannan magana na Amerika. Ka gani ko? Kaga za a fito kenan da murya ɗaya. Murya ɗaya.
O, yanzu akwai buƙatar yin samar da wannan haɗin kan ko kuma zamantakewa kenan?
Sosai kuwa. To ai irin wannan barazana malam, in ba haɗin kai ba, ba abin da zai kawo shi. Saboda kaga yanzu banda malamanmu, ka kalli yadda musulmi suke. Na taɓa karanta a social media, 'yan Izala sun je wa'azi. Sai kaddara ta samu ɗaya daga cikin motocinsu ta yi accident. Mutum wajen tara ko takwas suka mutu nan take a mota.
La hawla wala quwwata.
Akwai musulmin da suka yi murna.
La hawla wala quwwata illa billah.
Sun ji daɗi saboda me? Ba ƙungiyarsu ba ne. Kaga abin da ya faru a Tudun Biri da aka kashe mutane suna maulidi. Akwai waɗanda suka ce Allah shi ƙara.
Ya hayyu ya qayyum.
Kaga abin da ya faru da 'yan Shi'a a Zaria da aka haharbe su ɗin nan. Gwamnatin jihar Kaduna a kotun da aka kafa, sakataren gwamnati na lokacin ya ce an binne gawawwaki na mutane 3,000 da wani abu a rami ɗaya a Mando. Wasu musulmi na murna.
Ya hayyu ya
To yanzu shi Trump na ruwan shi da Shi'a, ina ruwan shi da Izala, ina ruwan shi da ɗariƙa? Shi musulmi kawai ya sani. Ba ruwan shi da ko kai ɗan wani ƙungiya ne. Su shi wajen shi ba ma ƙungiya, musulmi kawai musulmi ne. To kaga ko da bambanci tsakanin musulmi da malamanmu, akwai buƙatan akan wasu abubuwa su yi magana da murya ɗaya. Yana da kyau sosai, saboda muryarsu ba na tsammanin akwai muryar ma da take da muhimmanci da ƙarfi irin nasu da za su haɗa kai. Kuma wannan abin kaga ba ƙungiya ya shafa ba, ya shafi kowa da kowa ne, kuma ya shafi ƙasa. To ya kamata a ji Jama'atun Nasrul Islam da yardan sauran ƙungiyoyin musulunci sun zo sun ce wannan abin ba haka yake ba, su kawo statistics na waɗanda aka kakkashe a yankuna daban-daban na Najeriya, a compare da abin da waɗancan suka faɗa. To ba sai an ma ce ƙarya ba ne, da kaga figure ɗin ma ka sani.
To shi za a sani. To amma yanzu abin da ake cewa kamar al'ummar mu ta farga, tunda sun lura da cewar ashe su suna ƙididdige komai, mu muna irin cewa mun ban ma Allah, mun kau da ido kaza kaza. To amma yanzu idon mutanen mu, dan ɗazu har na ga wani, ba za a ce comedy ba, wasan kwaikwayo ba, amma na ga suna cewar an kashe, an yi ɗan yi abun.
Eh,
To na ga hatta wani babban malami ne ya samu a pejin sun ce to ai ya kamata su yi proven evidence cewa ok, a gari kaza ga gawawwakin, ga wurin da abin ya faru, duk a gani, kamar yadda su suke amfani da irin wannan tsari.
ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, sosai kuwa.
Ina san lalle mutanen mu a yanzu kan tabbata inda aka yi wani abu wanda ba na daidai ba, za su tattara hujjojinsu da dalilai da evidence da wurin da abin ya faru da yadda ya faru, za su tura su ma ba za su.
To kaga inda za a yi haka zai yi kyau.